Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Malam, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Ahmed na kowa.
Malam Ahmad na kowa.
Eh.
Ga shi dai mun ganka a shagon sai da kayan abinci.
Eh.
Ga taliya, shinkafa, waye waye, su gawayi, albasa da sauransu.
Eh.
To ko za mu ji takaitaccen tarihin ka ko wannan kasuwancin naka da yadda ka fara?
Inda na fara?
Eh.
Gaskiya sanda na fara dai kaɗan da kaɗan ne na fara.
Da kaɗan.
Sanda na fara, saboda Allah da Annabi, ban fara sai da su albasa, su shinkafa, su wani mai, wani menene da 'yan cikuloli ne, sannu sannu har Ubangiji ya kawo buɗi. Kuma na gode ma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mini wannan rana. Yanzu ga nan shago yanzu, alhamdulillah, na gode ma Allah. In ci, in sha, in yi sutura, ƙannena su ƙari gidanmu, kuma in ana buƙatar wani abu na ba da.
Shin kai me ya ja hankalinka ka ga cewa ya kamata ka fara sana'a, ba kasance ɗaya daga cikin irin wancan matasan da ba sa yin sana'a ba?
Eh, ni abin da ya sa na gani, ganin na yi yau duniyar gada muke ciki, ko kuma na ce rayuwar gada muke ciki yanzu, matasa in ma ba su yi wasu wani ba su sa kansu neman kuɗi tun yanzu ba, lalacewa. Me lalacewa? Na ɗaya, in mutum yana cikin mugayen abokai, shaye-shaye, sace-sace, wani mutum hakan ga ka tai wajen wanga ka roƙe shi, shi karan kanshi yana sa mutum ya gaji da kai.
Gaskiya ne. To kafin ka fara wannan sana'a, shin akwai wani wanda ya zama jigo, namiji ko mace, wurin taimaka maka da ko jari wanda za ka ɗan fara da shi? Ko kuwa a'a, kai ne dai ka tai ka yo buge-bugen ka, ka nemo ka fara?
A ni ne dai, saboda Allah da Annabi, ni ne dai na yi bige-bige na na fara, kuma saboda Allah da Annabi abin da na fara da shi noma ne na yi. Da na yi noma, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ni. Yanzu ga nan da na samu ɗan abin da na samu, na sa shi cikin kasuwa, na ɗan harhaɗa abin da na haɗa, har na yi sayayya, na fara da sannu-sannu, har ga shi nan tabarakallah, masha Allah, shago ga na ya bunƙasa.
Ahmad na kowa, kana da aure?
Eh. Wallahi ba ni da aure.
Yaushe za ka yi aure?
To, kun san da cewa komi lokaci ne. Shi armi lokaci ne. Idan lokacin shi ya zo, masu iya magana sun ce ko babu komi akan ɗaura. To Ubangiji Allah, mu dai muna fata Allah ka sa lokaci ya yi, mu ma idan lokaci ya yi, sannu sannu dai an ce ba ta hana zuwa. Za mu yi shi yanda kowa ya yi shi. Ubangiji Allah kuma ina fata duk ɗa namiji kamata matashi wanda ke da niyya, Ubangiji Allah ya ƙara mai ƙarfin ƙwarin gwiwa shi ma ya yi.
To mahaifi da mahaifiya duka suna nan raye, mahaifanka?
A gaskiya ni dai mahaifina ya rasu. Ya rasu. Yanzu mama ta ce yake raye da yanzu.
To Allah ta'ala ya ji ƙanshi da rahama.
Amin ya rabbi.
Namu lokacin yayi, Allah ya sa mu cika da Masha Allah.
Amin ya rabbi.
Malam Ahmad, daga ƙarshe wace shawara za ka ba matasa ire-iren ka da wanda suka fi ka masu zaman banza da shaye-shaye da rashin sana'a?
To shawarar da dai zan ba su, Ubangiji Allah ya shiryar da su, kuma Ubangiji Allah ya sa su gane wannan abu da suke yi ba abu ba ne mai yiwuwa, saboda yanzu ka diba ka gani, kana tare da matasa, mutum yana tare da su, kalla wanda bai shaye-shaye har ya kai su sha shi ma yana yi. To wannan kuma wani bi har da lehin sauran abokai, saboda ni na ka san abokanka wani suna shaye-shaye, bai kamata kuma ka san inda za su taya shaye-shaye ne za su, bai kamata mai gabi su ba kai ma. Wani ko da yake lalacewa da niyya ta, wani lama lalatacce ne, ida lalatar da shi ne kawai. So abin da zan ce, Ubangiji Allah ya shiryar da su, Allah ya sa kuma su gane.